Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 23 mun tsaya ne inda Sa'ad yake wa godiya wa Baba Amar yadda ya kula da dukiyan Fatima.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi ya ratsa raina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya, kai harbi na, kai harbi.
Sa'ad ya ce, "Baba, babu abin da zan iya faɗa maka, wadda ya samu mai halinka ya ji daɗi a rayuwarsa. Domin idan za a samu mutum kamar ka ko guda 10 ne a cikin kowane gari, to fa al'umma za su wa'azantu, kuma kai mai hangen nesa ne. Don ka yi tunanin adana dukiyan mutanen da ba a san inda za a same su ba tsawon shekaru mai yawa, sai dai in ce Allah ya kara maka imani." Salima tana musu abinci, kuma Ahmed hawaye na zuba daga idanuwansa. Bayan Salima ta kammala yin abincin suka ci, Malama Aisha da Sa'ad suka yi sallama za su tafi. Baba Amar ya ce, "Ba za ku tafi da Fatima ba?" Sa'ad ya ce, "Ya kamata ku zauna ko na sati ɗaya ne, daidai ku saba, da kuma za mu zo mu ɗauke ku domin na samu aiki da ma'aikatan Dross, zan yi biki murnar samun aiki." Suka abokanayen Zayyid sun yi kuɗi, amma dai nasu akwai haɗari a ciki. Aka ba su wani akwati wadda za su ajiye a cikin ɗaki, ba wadda zai shiga ɗakin sai su. Kowa ya siya mota mai kyau. Ran da suka koma makaranta, suna ta yawo a cikin makaranta da mota, kowa mamaki yake yi. Ya zo ya zammana ba sa zuwa karɓar darasi, sai dai su sami malami ya ba su maki su biya shi. Suka sami Zayyid da budurwansa suka ce, "Zayyid kenan, me yasa kana ɓoye mana yadda ka yi kuɗi? Ko kana samani ba mu san yadda ka yi ba ne? To gashi mu ma mun yi kuɗi." Ya tambaye su, "Ina kuka samu?" "Inda ka samu naka." Suka shiga cikin motarsu suka tafi. Kowane zagayen kwana 7 za su shirya fati, a sha wiwi, a sha giya, a bugu, a yi ta rawa. Sa'adat jiran babanta take yi ta ji yadda suka kare tsakaninsu da Zayyid, amma bata ga alama babanta zai mata magana ba. "Baba, ya kuka kare da Garba mai kananzir?" Ta tambayi babanta. Malam Ɗanladi ya ce, "Ki yi haƙuri, Allah zai kawo miki wanda za ki aura, domin Zayyid yana da wadda zai aura." "Me yasa?" Limamin ya gyara zamansa ya ce, "'Yata, bari in baki wata labari. Kina da ɗanki wadda ya shiga wani irin hanyar da ba kya so. Kika iya gwargwadon iyawanki amma baki hana shi ba. Kina zaman yin addu'a har ya girma, ya kai mutumin wadda ya san abu mai kyau da kuma mara kyau. Sai rana ɗaya kika gani ya daina kuma ya nasu. Ina so ki faɗa mini, ya za ki yi da wanda ya shirya ɗanki?" Ta ce, "Baba, me yasa kai min wannan tambaya? Na san kina kaunan shi. Idan kika ban wannan amsa lallai za ki samu kwanciyar hankali. Zan ba wadda ya shiryar da shi duk abin da zan iya kuma in gode masa." Limamin ya sake tambaye ta, "To idan na mace ne ta sa shi a hanya kuma ta ce tana son shi don aure, kuma ɗanki yana son ta kamar ransa, ita ma tana son shi sosai, ya za ki yi?" Ce, "Zan ba wa haƙuri wa wadda na zaɓa masa ya aura, na bar shi ya aura wadda yake so idan domin ya kamata ya aura." Limamin ya ce, "Saboda haka ki yi haƙuri, abin da ya faru da Garba mai kananzir, wato budurwa ne ta sa shi ya bar shaye-shaye kuma ya fara sallah." Limamin ya ce, "Saboda haka ki yi haƙuri, abin da ya faru da Garba mai kananzir kenan. Wata budurwa ne ta sa shi ya bar shaye-shaye kuma ya fara sallah, kuma yarinyar tana son shi kuma shi kuma yana son ta sosai. Baya so a zage ta ko a kushe ta." Sa'adat ta tashi bata ce komai ba, ta je tana karatun Alkur'ani saboda bakin cikin da ta shiga a ciki.
Kai harbi na. Kyakkyawan lafazi mai daɗi, jin Shi sai gun masoya.
Randa Sa'ad da Malama Aisha suka je ɗaukan Fatima a Borno, lokacin ne Halima da Salima suka darince sai sun bi su Fatima. "Mu tafi dukanmu," Sa'ad ya ce. Halima da Salima suka sa kayansu a jakansu. Sa'ad ya kara da cewa ai Ahmed ma ya kamata mu tafi da shi domin su gan inda 'yar uwansu take rayuwa. Haka ma Ahmed shi ma ya shirya kayan shi a jaka. Ya fito da motar babansu. Malama Aisha da Sa'ad da Fatima suka shiga motar Malama Aisha, su Ahmed kuma suka biyo su a baya. Madina da Zayid suna shirin zuwa wurinsu. Isowansu Malama Aisha daga Borno, Alhaji da iyalansa suka fito suka marabce su. Fatima ta cire musu ruwan sha cikin firij suka sha, sake cire musu naman kaza wadda suka saya a hanya suka ci. Sai Fatima ta gabatar da 'yan uwanta a gaban Alhaji, haka nan ma ta sake gabatar da Alhaji a gaban 'yan uwanta. Farida ta tashi ta rungumi Fatima. Su Ahmed suka gaishe da Alhaji, nan suka gode masa da yadda ya kula da Fatima. Washe gari ana shirin murnar samun aikin Sa'ad, sai Madina da Yazid suka zo suna sallama. Fatima ta amsa, sai ta hango Madina da gudu ta zo ta rungume ta, ta ce, "Amma Madina, ba kyauta min ba, sai wannan lokaci za ki zo?" "Ba laifina ba ne, laifin masoyina ne, kin ga dole in faranta mishi domin shi ne rabin raina." Fatima ta kalli Yazid ta ce, "Yazid, baka kyautawa abokinka ba." Ya yi dariya ya ce, "Ki yi haƙuri, amma ki tambayi abokiyanki me yasa bata ban shawara mu zo da wuri ba, ko ta ban shawara naki." Sa'ad ya zo ya riƙe hannunsa ya ce, "Mu tafi, ka manta da Fatima da Madina." Ya ɗauka jakansu ya kara da cewa, "Idan kuka gama hiranku ku same mu a ciki." Sa'ad da Yazid suka shiga cikin ɗaki. Halima ta fito da guduwa zuwa wurinsu ta ce, "Anti, ke muke kira, ke muke jira fa, ai ba ku ga na yi bako ba?" Fatima ta ce tare da nuna Madina, "Wannan da kike gani tare muka kare makaranta da ita kuma mun jima ba mu haɗu ba." Suka shiga cikin ɗaki, kamin suka fito falo ta ga Yazid na shan ruwa, ta ce, "A a a, ka yi haƙuri, hira ya ɗauke min hankali." Yazid ya ce, "Ai ga abokina zai min duk abin da ya kamata." Ana faman gyaran wurin bikin a tsakiyan gida, mutane suna zuwa wurin bikin. Salima tana karɓan su tana nuna musu wurin zama. Mawakan Hausa daban-daban suka zo wurin, suna waƙa suna rawa. Irin dressing da ake ma wurin ba za a iya kwatanta shi ba sai ka gani ko kuma kin gani. Mutane suna dinga zuwa suka cika cikin gidan. Sa'ad ya tashi ya yi godiya da yadda mutane suka zo suka taya shi murnar samun aiki. Ana ci ana sha. Washe gari aka tura ma Sa'ad moda daga ma'aikatan Dross, ya kwashe kayansu tare da Madina da Yazid da 'yan uwansa suka bi ta Abuja. Hakan ma Maryam da Zayyid suna shirin kammala karatunsu, su kuma abokanayen Zayyid abin ya fara musu ba daɗi. Bayan suna ƙoƙarin kammala karatunsu, ɗaya daga cikinsu aljannun ya umarce shi kawo mamansa, kuma mamansa ya fi so a duniya domin ita ne ta goyi bayansa da arzikin da ya yi. Babansa kam bai yadda da arzikin da ya yi ba, ce masa yake yi wai sata ya yi.
Masoya, hadarin soya ya haɗowa walƙiya.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 25.
Kalar ki fata burge ni.